Yanzu gashi da sai ka je kana sa kuɗi kana sayo doya ko arha arha. Yanzu wannan inda guda 100 ne, kana gani yau za a bani. Kalli, ji kuma tumatiri na. Kalli shi ma duk Kankiya ba irin shi. In za a yi muku miya sai dai kawai ka zo ka ɗiba. Ka gani? Kalli har ma duk suna nuna, kullum sai dai mu ɗibi na miya mu yi miya. Ga kuma tattasai shi ma. Ga ma ta guntuwar doya ashe ga ta nan, kun ganta? Kacewa tai, karyewa ma tai. Ga ta. Nan garin Kankiya, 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 ƙasar Katsina. Ga kuma an game da karan banan Kankiya, kuma ya zo ya yi doya cikin garin Kankiya. Guda ku taya mu da fatan alheri. Wallahi ba abin da ƙasar mu ba ta iya yi, sai dai in baka iya yin yadda za ka yi. Kuma karambani ake yi, ba wai dole sai wani ya yi kaza. Eh, yanzu ku kalla dan Allah. 'Yan Kankiya, ga fa doya ga garin Kankiya. Cikin gida ma, ba wata duniya aka je aka yi ta ba. Mun gani kawai jarabawa ne, gashi kuma Allah ya ban nasara. Ba a give up a rayuwa. Ai ta jarabawa, ai ta jarabawa. Eh, Kankiya, doyar Kankiya. Kankiya aka yi ta, ba wata duniya aka yi ta ba. Da sai 2020, year 2020, yau wani November ma ne, ko November ne, ko 12 ne ko 13 November 2020. Gashi a Kankiya, Katsina State, doya lafiya lau gashi. Cikin taya fa, ba wata duniya aka yi ta ba, cikin taya za ka yi ta. Ka gani? Noma kyauta, noma kyauta. Kun dai ganta. Saboda haka a dage, manoma ku dage.
Zan kwana in ya yi bidiyon shi ke.
Da lahiya lau zai yi yawa to.
Menene sunanka?
Sallallahu ala nabiyul karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sunana Sada Idris. Ana kira na da Sada Tukunya.
Na'am. Me yasa ake kiranka Tukunya?
Eh to, akwai sana'a ta ce gaskiya da duk Kankiya nan ba mai yin tukunya, saboda na iya ta ne tun daga Benue State. Na koya kuma ina yi aikin tukunya sosai ma, don kusan an fi sani na ma da Sada Tukunyan gaskiya.
Oh, wace irin tukunya ce?
Tukunya ta ƙarfe.
Ta ƙarfe?
Eh.
Ok, to wace iri, kaman ta aluminium?
Eh, tukunya ta ƙarfe mai kafa uku ba.
Ta aluminium.
Eh.
To masha Allah. Yaushe ka fara jaraba shi wannan dabaru na noma?
Eh, gaskiya bana ne na fara jaraba su gaskiya.
To mu je in ga abubuwan daki-daki.
To, yanzu nan wannan, a wannan wurin ina zaune ne, na zauna da yake na ce me zai hana, tunanin cewa yaya za a yi a ce a jarraba abin da zai iya yiwuwa kamar doya. Daga duk area mu nan arewa, doya Zaria daban, amma kuma doya ta nan ta kudu daban, ta Niger daban, ta Nasarawa daban, ta shafi da Lafiya, Benue State, duk doya su iri ɗaya. To ya za a ce a ɗauko wannan irin a zo a jarraba shi a nan, ko da Zaria ne? Na kai me zai hana ma mu ma nan area mu jarraba shi a nan area mu ta Katsina State?
Ina ka samo irin?
Iri na same shi ne saboda na zauna area can inda aka koya min tukunya a Benue State, saboda haka in na kalli doya da na kalle ta, na san ko ta ina ce.
Wato nan ka saye ta amma ka san daga inda ta hito.
Eh, a'a, ba ma ni na saye ta ba. Can wurin masu sai da doya da ƙwai.
Eh, na ji.
Can na ɗauko irin.
Kawai ka ɗauko.
Ɗan gundu abin irin ba.
To na gane.
To da na zo sai na
Ta wane yanki ce?
Ita wannan ta Nasarawa ce, ta Nasarawa State ce.
Na ji.
Ita doya. Ina zuwa sai na fara bungarta nan ma, na fara ajiye ta tukun, na fara kiwon ta nan. Nan gindin tukunya na aka ajiye ta, ta fara tsiro. Kawai na ga ta fara tsiro, sai na ɗauke ta ta farkon, sai na fara sa ta nan wurin nan. Kamar yanzu kun ga yanzu na yi, na sa wata ta ranin kenan wannan, sai na sa ta. To na sa Yawa, sunan ita nan wurin wadda na sa ta Niger State ce.
Nan ma ka sa.
To ita bata yanda ya kamata ba, saboda ita water yam ce. Ita dama tana so a zanto ƙarƙashin ruwa take.
Ita ta Nasarawa ita ce kila.
Ita saman land take, ita ba dole sai da ruwa ba.
To madalla.
To.
Wannan tumatirin ma na gan shi ga ya yaɗu haka.
Eh, gaskiya gashi.
Ina ka samu irin shi?
Shi ma nan wurin dai iyali ne da ke in sun zudda ruwa haka ya fito, fitowa shi kaɗai ne ya fito. Shi kaɗai ya fito gashi nan, ba wai ni dai ne na riƙa treating ɗin shi a hankali har ya haka ya cika gidan dai, gashi nan dai ya zama kamar.
Tun yaushe kake amfani da shi?
Nake shi tumatir dai gaskiya yanzu dai kusan zan ce dai tun kudan dai farko farkon damuna dai zan ce. Gashi tun kusan farkon damuna dai aka Ai yanzu tun daga August.
Ka cire shi da yawa?
Tun August ya fara 'ya'ya, ana iba 'ya'yan shi har zuwa yanzu gashi muna November 15 yau ko? To har yanzu kuma gashi dai 'ya'yan ma yanzu ma kusan yake ma neman ma fara ma za a ce, tunda dai ga yanda.
Gindi ɗaya ne na lura.
Gindi Gindi ɗaya ne.
Amma kuma duk shi ne tun August kila kake cire 'ya'yan.
Shi ne tun August suke cire shi, kuma gashi ma ƙara yanzu wannan cikin gindin ne ma yanzu ga nan wannan ƙasan shi shine ya ƙara tuƙo wa'annan sabon tuhon, ga nan wannan.
Na Na gani.
Wannan. Ga babban gindin da, amma kuma daga ƙasan shi sai wani ya fito. Sabo ya hito gashi nan kuma, sannan yanzu ma ya ƙarin wani toho yake daban na musamman wanda ba ma abu, kuma gashi ya kai har saman kwano.
Kwano,
Ƙarshen ta i.
Sai ka hasko nan muga.
To.
Nan menene?
Yawa, sai nan ma ita ma doya ce na fara nake so.
Can menene?
Wannan ɓaure ne.
Na ji.
Wannan nan yawa doya ce nan na sa a ƙarƙashin cikin wannan na yi ta cikin kwatarniya. Sai nan kuma wanda na ɗan shuka na dasa albasa shekaran jiya ne na dasa su. Nan ma tumatir ne wanda na jaraba. Yawa.
Ah, wannan duk gwaji da ka yi, gashi ka ga yana yiwuwa kenan a cikin gida.
Eh. Eh.
Me za ka ce ma masu tanƙamemen gida ko masu doguwar katanga inda za a iya shuka waɗannan abubuwa, wace shawara za ka ba su?
Eh to, gaskiya magana Allah, ni wannan abin da na fara yi, ni abin da kawai na ji cewa sai in ga kamar ma dai mun baro biɗa baya. Domin zan ga gidaje haka nan za a shuka wasu fulawoyi wanda kawai ba wani abu za a yi ba, sai dai a ce an sa su dan ado. Amma kamata ya a ce kamar yanda aka yi wannan abun, ga ado ga kuma moriya ana yi da shi na tumatir kenan. To abin da ya kamata a ce gaskiya, ni yanzu shawarar zan ba da, kada wanda ya yadda yanzu a ce baɗin Allah ya kai mu a ce a gidan shi bai rasa tattasai, tumatiri, albasa, komi a cikin gida. Wannan ruwan wanke-wanken da ake cewa ana wasting har ma ana ɓata environment. To yanzu ya zanto cewa wannan ruwa ba wasted ba ne ba. Domin idan taki ne mai mahimmanci.
Taki ma ne.
Yanzu kamar yanzu nan kayan wanke-wanke ne nan. Yanzu wannan ruwan wanke-wanke ne. Yanzu da yake akwai omo cikin shi, abin da muke bari sai mu barshi ya kwana, to omon kaihin omon ya lalace, sai mu ɗauko shi kawai sai a zuba shi nan wurin cikin wannan wurin. Shi ne muke ban ruwa da shi. Maimakon a je a wasting, a je a zubar da shi waje. Abin da muke yi kenan. To saboda haka abin da ke ba mutane shawara cewa su dage, ba wai dan gidanka na da gini ba. Ku kalla, kun gani? Siminti ne, nan ma siminti ne.
Ka ce ma gidan haya ne.
Eh, gidan ma haya ne, eh.
Kake zanne. Kenan inda za ka samu hili babba, kila da an ga waɗannan hikimomi sun yawaita.
Ai tsakani ga Allah, yanzu ni da Allah subhanahu wata'ala ya sa a ce ina da hili aka bani babba. To ai cikin ranar nan in Allah ya yarda zan akwai abubuwan da nake ambition ɗin da nake da shi na ma shika wasu abubuwa waɗanda nake tunanin cewa in Allah da za a ci nasara, waɗanda kuma ni
Wasu na ganin noma sai da babban hili ko babbar gona.
Gaskiya Gaskiya ba haka ba ne ba. Ɗan ƙarami yanzu dai ga wannan wurin cikin duka 'yan taki na bai hi mita na wannan wurin bai hi duka a ce mita 4 ba. Amma insha Allah daga nan wurin mita 4 nan za ka iya ciyar da gidanka har ma ka ciyar da wani a daidai iya wannan 'yan mita bai hi mita 4 ba. Me nake nufi? Na kayan lambu. Domin me yanzu inda kayan lambu suke da tsada, a ce yanzu ga tumatir ɗinka, dan ma na cire tattasai nan wurin na zazzare shi saboda shi yana yin season ke gare yayi ya wuce.
Kuma a sunanka na ji akwai mai fenti.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai ni Ai ni abin da yasa aka ce mai fenti saboda sana'o'in nawa gaskiya ni abin da kawai zuciyata ta bani, ban wai dogara da sana'a ɗaya ba.
Me ya kawo sa?
Ina yin fenti, ina yin gyaran bamfa ta mota, ina yin tukunyar ƙarfe, ina wayarin, idan gini ya samu ina yi, ginin rijiya ma ina yi, ina yin lambu. Bacin wannan kuma ina kafinta. In kuma Eh, shi lambu muna yin lambu a idan ya samu.
Lambun a ina kake yin shi?
Ai shi lambu ni ba ni yin lambu, ni nawa ba ni yin lambu. Wannan wani abu ne kawai na zauna na ga idea cewa yaya za a yi wannan aikin.
Eh to madalla, to mun gode ƙwarai.
Masha Allah. Masha Allah.